Bincike ya tabbatar da cewa shan ruwan kuɓewa a kullum da safe na gyara fatar jikin ɗan adam tare da magance wasu cututtuka wanda da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Sunana Amina Bello Abbas daga nan Kakaki 24. Sinadaran da ke cikin ruwan kuɓewa suna da matuƙar amfani ga fata, sannan kuma inganta lafiyar fatar suke yi tare da taimakawa wajen rage tsufa. Wasu sinadaran da ke cikin kuɓewa kuwa suna maganin kumburin jiki da kuma taimakawa wajen bayyanar wasu cututtuka da suka daɗe a jikin mutum. Yayin da ruwan kuɓewa yake ɗauke da vitamin A, B, C da kuma K da kuma sauran sinadarai kamar irin su calcium, magnesium da kuma potassium. Waɗannan sinadarai na da matuƙar mahimmanci ga aikin da ya dace da kuma kula da lafiyar jiki. Baya ga wannan, ruwan kuɓewa yana taimakawa mata masu juna biyu da kuma abin da yake ciki ta hanyoyi daban-daban. Wani bincike ya nuna cewa wasu abubuwan da ke cikin kuɓewa na da tasiri mai kyau akan hawan jini kuma yana taimakawa wajen kula da tasirin lafiyar zuciya. Haka zalika, ruwan kuɓewa yana da tasirin sinadarin diuretic da yake taimakawa wajen cire gishiri da ruwa mai yawa daga jiki, wanda zai iya taimakawa wajen kula da daidaiton ruwan jiki na ɗan adam ta hanyoyi da dama, ta hanyar amfani da ita bayan an jiƙa ta a cikin ruwa tsawon wasu awanni kafin a sha. Bugu da ƙari, wani masani mai suna Rupali Datta ya ƙara da cewa mafi kyawun lokacin da ya kamata a yi amfani da ruwan kuɓewa shine da zarar an tashi da safe kafin a ci komai, domin an gano yin hakan shine yafi tasiri sama da idan an ci wani abu kafin a sha. Sannan kuma ana iya amfani da ruwan kuɓewa a kowace rana don amfanar da lafiyar jiki akai-akai. Da fatan al'umma za ku dage kuma ku jajirce wajen shan ruwan kuɓewa a kowace safiya don inganta lafiyar jikinmu. Mu haɗu a comment section.